Ƙara lafiya, ƙara lafiya, adalla, ƙara lafiya.
Nura, sun samu mic a gaban malam. Dole ya kaje. Kaga su sashi ta haka. Sashi ta gefen hannun can.
Sai na daina yawo tsirara sannan zan koma. Ciwon nawa ana wanke shi gobe ya gama wanke. Na Juma'a zai warke.
Yawwa, yadda suka yayi.
Malam mai jan.
Wannan a'a, ai haka yake shi wannan. Idan kai haka ɗaya ba ɗaya ƙarfi. Idan ka sake kai sa su 50-50 za a fi malam dole sanin malam.
Amin. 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 Amin.
Ka fara?
لأمرك إنهم لفي سكرتهم يعمهون.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا مولانا محمد سيد الخلق أجمعين وآله وصحبه والتابعين تابعين بإحسان إلى يوم الدين. اللهم يا عليم يا حكيم علمنا ما جهلنا وعلمنا ما نسينا، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. حسبنا الله ونعم الوكيل. Allah ya ce la'amruka innahum lafi sakratihim ya'mahun. La'amruka
Ka sun da shi.
Ai la'amruka kasani, rantsuwa da ake yi ana yi ne da rayuwarka. Kaɗan daga cikin malamai, kaɗan daga cikinsu, kashi 5 bisa 100 suka ce wannan rantsuwar waye yake rantsuwar kuma da wa ake rantsewa? Sai suka ce mala'ikun nan da suke magana da Annabi Lutu cewa an aiko su don su halakar da waɗannan mutane, kuma mutane suka zo suna ta wannan musu a gabansu suna kallo, sai suke cewa Annabi Lutu la'amruka, mun rantse da rayuwarka ya Annabi Lutu, innahum lafi sakratihim ya'mahun, waɗannan mutanen naka suna fagamniya cikin mayan batansu. Haka kaɗan daga cikin malamai suka faɗa, amma kashi 90 da wani abu bisa ɗari suka ce a'a. Alƙali Iyad ya ce ai ijma'i ne ma nan, mai rantsuwa Allah ne, wanda ake rantsuwa a kansa Annabi Muhammadu. La'amruka ya Rasulullahi, Allah ce ina rantsuwa da rayuwarka ya annabi na Allah, innahu lafi sakratihim ya abin da ya ɗauki mutane wanda har ba ne ba shi. To shi ke nan magana ta ƙare a nan. Sai shi Annabi Ibrahim ya ce, sai yake cewa ku baƙi na mala'iku, kuma me ya sha'anin saura ne kuma bayan wannan abin? Suka ce eh, an aiko. Duk wannan a cikin dabi'u ake. Allah na cewa Annabi Muhammad muna baka labari da bakin Annabi Ibrahim, kaji yanda ake, kaji yanda ake. Aka ci gaba da cewa ya ce bakin nan kuma Annabi Ibrahim ya ce musu sai ina? Suka ce eh, an aiko mu zuwa waɗansu mutane mujrimai, mu je mu halakar da su, mutanen Annabi. Amma halakar wanda za mu yi banda alayen Annabi, su ba za mu halakar da su ba, su za mu tsere da su baki ɗaya. A cikin kuma wanda za mu tsere da alayensa banda matarsa, dan ita mun kaddara cewa ita na cikin waɗanda za mu halakar da su gaba ɗaya. Shikenan Allah ya ci gaba da ba annabinsa labari sallallahu alaihi wasallam. Haka falamma ja'a ala Lutin mursaluna, yayin da waɗannan manzanni suka wuce wajen Annabi Lutu, da suka je wajen Annabi Lutu ya ce musu, sai ya ce musu mutane ne da ban gane ku ba. Suka ce a duk ba maganar ganewa ko rashin ganewa ba ne, mun zo maka da abin da waɗannan mutanen da suke shakka shine azaba, kana gaya musu suna shakka, to mun zo da wannan, mun Ga ‘ya'yana shi ne ‘ya'yan talakawa, ‘ya'yan al'ummata, ku aura in sai kun biya shi a cikin kawo da wani abu daban. To ga ‘ya'yana nan. Suka ce a'a, ba wannan ba ne ba. To wannan labarin Allah na ba annabi Muhammad, ana zuwa daidai nan sai ce la amruka, ina rantsuwa da rayuwarka ya Rasulullahi. Waɗannan mutanen da annabi Nuhu da nake ba ka labari fi sakratin ya amru ke hawa labarin. Tun daga nabi ake ba annabi labari, Allah na ba shi kisa Annabi Ibrahim, ya ba shi kisa annabi Nuhu. Da aka zo daidai nan sai Allah ya yi rantsuwa, ya ce ina rantsuwa da rayuwarka ya habibina, innahum lafi sakratihim ya'mahun, innahu la sharafun ay yashhadu. Wannan rantsuwar ta Allah da manzon Allah, rayuwar manzon Allah sharafi ne na annabi, wani irin sharafi. Domin duk abin da Allah ya zaro ya rantse da shi, to a irin jinsin ɓangaren wannan abin mafifici ne, babu kamar sa. Allah ya rantse a cikin taurari, ya rantse da rana, rana babu kamar ta. A cikin bishiyoyi ma ya rantse da wasu bishiyoyi, ya rantse da tino da zaitun, babu kamar su, shi sai ya rantse su. A duk bishiya babu kamar su. To a cikin mutane fa, a cikin halitta fa, ya rantse da rayuwar Annabi Muhammad, babu kamar sa. Shi sa Abdullahi dan Abbas, ko kuma daga nan ne malamai suke istinbadi cewa an gano lalle babu mafifici irin Annabi Muhammad. Abdullahi dan Abbas radiyallahu ta'ala anhu yake cewa ma khalaqa Allah wa ma zara'a nafsan akrama alaihi min Muhammad Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah bai wata halitta ba, bai kaki wani abun halitta ba wanda ya fi girma a wurin sa irin Annabi Muhammad. Yace wa ma sami'tu Allah a qasama bi hayati ahadin illa hayata. Ban taba jin Allah ya rantse da rayuwar wani ba tun da kan annabawa kowaye ma dai mutum ne sai Annabi Muhammad. Allah kaɗai ne wato ya san girman wannan rantsuwa. Ya kalli Annabi Muhammad ya ce ba da kai zan rantse ba. Rayuwar taka ita ce mai tsada ma, da ita zan rantse. Wannan rayuwar wace irin wace rayuwa ce? Wace rayuwar Allah yake rantsuwa da ita? Rayuwa shekara 63 da annabi ya yi a duniya, ita Allah ya kalla yake rantsuwa saboda sirrin da yake cikinta. To a cikin sirrin da yake cikinta, a cikin wani shekara 63, Allah ya kalli lokacin annabi da yake maraya ne, da ya taso ba uwa ba uba sai shi Allah ɗin. Wannan rayuwar ya kalla yake rantsuwa dan sirrinta, ko taso wanda annabi ya yi, ya taso kowa daga lata sai Uzza, shi kuma sai Allah. Bai taɓa kallon abin da ake bautawa ba Allah ba. Wannan rayuwa sirrin ta isa a rantse da ita, ta cancanta a rantse da ita. Ko a'a, rayuwar da ya gama gani yana ganin ɓarna, ya ga can ba Allah ake bautawa ba, can an kira wani abu, ya shige wasa cikin kogon hira yana bautawa Allah. Wannan rayuwar Allah ya kalla yake rantsuwa, ta cancanta a rantse da ita. Ko a'a, wannan ma'abucin rayuwa cikin wannan shekaru 63 ya zo ya gama duniya gaba ɗaya da addini. A cikin wannan shekaru 63 ya zo ya kafa tutar tauhidi inda ba Allah sai Lata sai Uzza, aka zo sai la ilaha illallah. Ya baza duk duniya tauhidi ya shiga. Wannan rayuwa a rantse da ita saboda sirrinta. Ko kuwa a ma'abucin wannan rayuwa wanda tun da yake lokacin da ya fara magana da Allah babu lahaza, babu sakan ɗaya da ya zama ba tare da Allah yake ba. Wannan rayuwa da tsada take. Bacci yake ko a faɗa take faɗake, in kun ga yana bacci ya ce ku bari, ba bacci nake ba, ido na dai bacci yake amma zuciya ta tana tare da Allah. Wannan rayuwa tsada gare ta, ta ƙara tsaye da ita. To kuma dai wannan rantsuwa da Allah ya yi, shin wannan ma shekara 63 da muke magana ita ce wadda Allah yake kalla ya rantsuwar, ko wata rayuwar daban aka haɗa da 63 da rayuwar da ba mu sani ba? Kafin manzon Allah ya zo duniya ya wannan 63 ma ai yana raye. To wannan rayuwar Allah ya kalla wannan sai shi ya santa. Dukkanin abin da Allah ya kalla cikin wannan yin rantsuwar to ya cancanta a rantse da shi. To kai me hazzinka, me rabonka cikin wannan rayuwar da Allah ya rantsuwa da ita? Idan ka mu wannan abin duk da muka faɗa, mu ce annabi akramu khalqi ala Allah, annabi ne mai girma ne a wurin Allah, annabi mafifici ne, annabi kaza ne, in mun faɗi wannan ba mu ce komai ba. Me kai ka raba wani abu ga annabi wanda ba hakan yake ba, hakan take da. Da abin da ka faɗa me kai? To me ake so kuma ka kalla kenan?
Sai uku kake da shi. Jiya, yau, gobe. Jiya ta wuce, duk abin da kai kayi, in ka bi Allah ka bi Allah, ba ka bi Allah ba ka bi Allah ba, ta wuce. Gobe da za ta zo baka san za ta kai ba ko ba za ta kai ba. Yau ita ce taka. Me kake ciki? Haka kar ka tozartar da lokacin ka duba ka gani. In za ka ja numfashi, da me ka ja shi? In ka dawo da shi, da me ka dawo da shi? Ka ja shi da zikirin Allah, ka dawo da shi da salati na manzon Allah, ko ka ja shi da barna, ka dawo da shi da wani abu daban? Kirga waɗannan abubuwan. Wani daga cikin bayan Allah ya zo wucewa sai ya da wasu irin yadda ake zama a bakin titin na ana karta ana karta suna haka. Ya koma sai ya kai shi a sai wallahi da ana sayan lokaci waɗannan fili da kun sayan mun da naku. Tunda ku ba ku da abin da za ku ci, ni kuma na waye mun kaɗan. Da kun sayan mun da naku in ƙara. Gashi kuma ka sani kamar yadda inganta hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa la tazulu qadama abdin hatta yus'ala an arba'i. Ba ƙafafuwan bawa ba za su gushe gaban Ubangiji ba sai an tambaye shi kan abu. An umrihi fima anfaqa. A cikin rayuwarsa, a cikin me ka ƙarar da rayuwarka, shekarar ka nawa a duniya gaba ɗaya, menene abin da ka yi? Sannan ƙuruciya, da me ka tsufar da ƙuruciyarka? Tun kana ɗan shekara 17 ka balaga, daga sannan ka shekara 60 ko 50 da wani abu ka tsufa, a me ka tsufar da ita? Haka nan ilimi, kuɗi da ka samu, a ina ka same su kuma a ina kake sarrafa su? Haka nan ilimi da ka samu, aikata da shi. Allah za a ce ba wanda bawa ba zai bar gaban Allah ba sai an masa waɗannan tambayoyi. Saboda haka dukkan abin da ya kamata ya shirya don amsa waɗannan tambayoyi. Amma kafin amsawar, tunda yanzu kana da lokaci, kana da abin da za ka gyara waɗannan abubuwan. Ka tsaida agogon da ya wuce. Idan ka jiya ta wuce ka saɓa wa Allah, yau tana nan bi Allah. Sai ka goge abin da kai na jiya. Saboda haka idan mutum yana so ya riski abin da ya wuce na lokaci, abin da zai yi shi ne ya duba ya ga, ya matsa kansa, ya ce ramuwa nake. Jiya ban yi ba, ko ma na yi kishiyar wannan, yau kuma ina rama abin da ban yi ba. Saboda haka kai ta aikin da'a, kai ta abin da ya kamata a yi wanda da can baka yi shi ba. Imam Tirmidhi ya zo da hadisi daga Shaddad yake cewa alkayisu man dana nafsahu wa amila lima ba'da al-maut. Mai hankali shine wanda ya yadda kansa da abin da zai amfane shi, ya aiki da abin da zai zo bayan mutuwa. Ya kamata ka tambayi ranka cewa in dai kima ta a wajen Allah aiki na ne, to ina aikin nawa? Waiwaya ka gani, tunda kimarka a wurin Allah aikinka, to ina aikin naka? An yi hikaya cewa wani ya yi mafarki, ya yi mafarki sai an tashi an kai shi sama. Da aka kai shi sama sai aka fara ganin waɗansu gidaje an gina su da lu'ulu'i da kayan ado. Na ya ga abin ya wuce hankalinsa, yana ta mamaki, yana annashuwa, yana zaton za a je zauna su taso. Ya taso aka sake gaba da shi sai ya ga gidajen da suka wuce wannan a kyau da ƙawa. Aka taso da shi, aka yi gaba, sai aka yi kuma wata unguwar yakubayi da shi. Can kuma ya rinka ganin wasu rikikakkun gidaje da waɗansu. Can ana zuwa wani wuri sai aka ce to nan ne, nan ne fa, nan ne wurinka. Ya wa ina waɗancan gidajen? Ya ce a'a, ai waɗannan gidajen da kake gani, duk wanda ka gani a nan akwai wanda aka gina kuma shi ya gina da kansa, daga duniya yake turo da abin da ake masa gini. Wurin fili ne, sarari ne, ginin turo da abin ginin aka kai, abin da ka turo kenan shi ne ginin ya yi. Eh? Lahira sarari ne, ina tana ina tura lu'ulu'i ana ginawa. La ilaha illallah. Allahumma salli ala Muhammad. Subhanallah walhamdulillah. Tubali na zinare na tafiya.
Abin da zai zama ya wuce. Wannan shi ne. Saboda haka Allah ya ce la'amruka, ina rantsuwa da rayuwarka ya habibina, innahum, hakika waɗannan mutanen Annabi Lutu ta baka labari da fi sakaratu, suna cikin mayansu, ya amahu na fi sakaratu, suna ta fagauniya a cikin mayansu. As-sukuru anwa'u, maye nau'o'i ne. Akwai nau'in maye wanda yake na abun sha, abun sha aka yi maye, mayan abun da aka sha, wannan nau'i ɗaya kenan. Akwai nau'i na maye na sha'awa, wannan to shi suke wannan a ciki. Sha'awa ta luwaɗi ta rinjaye su da suka kasa bin Allah saboda ita. Sha'awa tana mamaye zuciya har mutum ya ta maye. Wani lokaci wani sha'awar duniya, san duniya, sai ta maye a cikin duk wanda kaga idansa ya rufe a duniya ba mutunci, yana cikin sakaratu. Allah ya kiyashe mu. Ko ya kuke da shi in ta haɗa ku da duniya ba mutunci. To wannan yana cikin sakaratu na abu da ta mamaye Allah har baya ganin komai in ba ita ba. Mutuncin baya ganin sa, yan wantaka baya ganin sa, ko ya kuke da shi na gaya maka. Kada ka haɗa ku ita. To wannan maye na duniya yake ciki. To akwai maye na uku, shi kuma ba na soyayya ba ne na sha'awa, ba kuma na shan abin sha ba ne ba. Shine wanda Allah yake faɗa kuma can ke cewa wata za'u kulla zati hamlin hamlaha wa tara nasa wa ma hum bisukara walakin azaballahi shadid. Wannan kuma maye ne shi kuma na ɗimuwa, maye ne na fagauniya, maye ne na azaba. Ranar alkiyama za a yi shi wannan. Wasu za su tashi suna maye. Allah ya ce ba maye ba ne wanda suka sani, azabar Allah ce ta yi rintsi gare su, shi ne suka zama suna tangaɗi suna maye. Allah ya kiyashe mu. Fa akhadhatuhum sayhatu.
فأخذتهم الصيحة مشرقين.
Labari ya dawo na mutanen Annabi Lutu. Kun san da na gaya muku cewa Alƙur'ani ajiya gare shi. A can ana cikin magana ya ajiye, ya taho wajen wannan, to kuma yanzu an sake komawa za mu ji mala'ikun da suka zo halaka sun, sun ba su, ba su ba su ba. Allah ce fa akhadhatuhum sayhatu. Sai tsawa ta riƙe su ta afka musu. An ce tsawar Jibrilu ne. Mushriki na ai waqta shuruqi shamsi, lokacin da rana za ta bullo, a wannan lokacin rana ta tsawa ta faɗa musu. Dama ba an ce Annabi Lutu ya kwashi ahalinsa da cikin da tsakar dare ba? To kuma da yaushe azabar za ta zo? Shine Allah yake ba mu labari a nan, ya ce azabar sai ta zo musu mushriki na yayin shigar su safiya. Safiya na yi azaba, tsawa na kama su, tsawa mai girma mai halakarwa ta zo musu a wannan lokacin. Amma ba a faɗi cewa waye tsawon ba, sai dai kamar da mai tafsiri ya ce sai haka Jibrila. In hujja ta tabbata shine din haka ne. To.
فجعلنا عاليها سافلها وأمطرنا عليهم حجارة من سجيل.
Sai Allah ya ci gaba da ba mu labarin yadda aka yi wasu mutanen Annabi Lutu, ya aka yi wajen halakarwar tasu. Allah ya ce, ja'alna aliyaha safilaha, sai muka mayar da farkon alƙaryar ya zama shi ne ƙarshe. An ce aikin Jibrilu ne wannan, kuma an ce da fuka-fuki ɗaya ya zunguri garin kawai sai ya sama da shi da duk wanda yake ciki. Da ya sama sai in ƙalabat, sai garin ya juya, sama ta dawo ƙasa, ƙasa ta koma sama. Wannan wani nau'i na azaba ne, kuma suna ciki. Kuma in aka yi haka da ba irin tsari ne na Allah ba, idan aka zungura aka yi haka, ai sai jama'a su koma ɓangare ɗaya. Ina suna nan inda suke a alƙarya, amma sama ta koma ƙasa, ƙasa ta koma sama. Ba a ba su haka ba, Allah ce wa amtarna alaihim hijaratan min sijil, kuma sai muka yi musu ruwa na hijaratan, wasu duwatsu min sijil, duwatsun da suka zama dutse kangararru da babbu soyayyu, duwatsun wannan. Turo su, sannan kuma ana musu ruwan wannan duwatsun. Sai bayan an juyo su juyo, Ne a ko kuma duka aka haɗe gaba ɗaya. To kaga kenan wannan an musu irin abin da aka yi wa mutanen Makka kenan su ma ba suka rusa Ka'aba ba, su ma arsala alaihim ɗayan ababil.
إن
Na.
إن في ذلك لآيات للمتوسمين.
Inna fi zalika, a inna fi zalika al-mazkuri, a cikin wannan abin ambato cikin kissar mutanen Annabi Lutu da abin da muka aikata musu na azaba da kuma tabbatar gurbin su wanda har yanzu yana nan, da ayatin ay dilalatin ala wahdaniyati llahi wadiha, akwai dilala akan Allah ɗaya ne, shi ya isa, kuma wa ya isa yi wannan? Kai ka taɓa ji an ɗauke gari? To aka ɗauke gari, me ya saura a garin? Ƙasar ce ta saura kaɗai ne? Ya aka yi ma dai? Tunda duk abin da ka ɗauke, to ka ɗauke shi baki ɗaya. To da ka ɗauke shi, me ya saura a wurin? Eh? Really? Aiki ne kawai na masu iko kuma sai yadda aka yi wannan, kuma sai yadda tunda Allah ya kiyaye ba da mutum aka yi ba dai kawai. Eh, to ai su ne za su san yadda aka yi din ai. To amma dai ayi halin Allah ya ce akwai aya, kai yanzu da kaji yadda na yi din bai zama maka aya ba kamar abin da irin abin da su mutanen nan suke yi. Ya zama muku aya masu sako gane Allah mai iko ne, ƙyale ku yi kawai. Da ayatin sai Allah ya ce amma lil mutawassimina ay lil nazirina al mu'tabirina. Wannan aya ce ga masu kallo, masu tunani, wanda za su yi tunani da wani abu su gane wani abu. Abin da ake nufi a tawassum shine wato kaifin hange wanda kake ganin da wannan ka gano wancan, da alamomi na zahiri ka gane wasu na baɗi. A tawassum kenan shine kamar shine ake cewa firasa kuma hangen nesa. Sai mai hangen nesa shine yake ganin abu kafin a kai ga abin ya gama gane inda ya dosa ma. Mutawassimuna daban suke. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ku ji tsoron firasa ta mumini, hangen nesa, tawassum kenan, tawassum kenan. Wato alamomi ne, amma tawassum shi sai an ya haɗa rukunai, alamomi da kaifin hankali da kaifin basira da tsarkin zuciya shi yake haɗawa ya ba da tawassum. Wani lokaci kuma kaifin hankali ɗin da kuma wato basira mai zarcewa. Yanzu wani da aka zo ana cigiyar raƙumi, shi yana cigiyar raƙumi ga wani, ya ce da Allah ka ga raƙumi na ba yanzu yanzu nan ya kubuce ya tafi. Yana cikin cewa cigiyar sai ga wani ya zo, sai ce me kake cewa? Ya ce raƙumi na ne. Ya ce raƙumin wani mai ido ɗaya? Ya ce shi. Ya ce wani gurgu gurgu yana tafiya a birkita? Ya ce shi. Ya ce mai yankakkiyar jela? Ya ce na gaya maka shi. Ya ce wala ban gan shi ba. Haba, ai tukuni ya ce a ya ce yau, ya ce yanzu bai daɗe da wucewa nan ba. Ya ce eh shi ba. Ya ce ban gan shi ba. Sai ce to ya za a yi ka ce baka gan shi ba? Duk abin da ka faɗa ko zan wasaƙa haka ka faɗa. Ya ce wala ban gan shi ba. Ce to ya aka yi? Ya ce tawassum. Na lura da cewa yana cin ga ciyawa ɗanya a nan gefen, amma baya ci sai busasshiya. Shi kuma raƙumi ya fi son ɗanyen ciyawa. Sai na san baya gani ne ta nan, idan ta nan bai da shi, kaga idansa ɗaya. Sai na ce kai wannan raƙumi mai ido ɗaya ne, da ya ga wancan ba zai ci wannan ba. Kaga alama. Yace kuma sai na duba na ga kofatarsa na dama ya fi ƙarfi, alamar shaida a rami da ƙarfi, ɗayan kuma sama sama yake taka, sai na san gurgu ne. Sai kuma na duba na ga cewa kashin da yake yi, idan raƙumi yana kashi, wutsiyarsa in tana da tsawo tana raba kashin biyu. Shi kuma wannan saboda ƴar gajera ce, kashin sai ya faɗo yanda yake. Sai na san cewa ƴar wutsiyarsa gajera ce, yankakkiyar wutsiya gare shi. Yace sai kuma na duba ina wucewa sai na ga kofatar To me wanda Allah ya bashi tawassul, cutarsa ma sai an gani. Kana magana yana gane ka. Yadda kai ka boyewa kuma. Saboda dan da yake kaiwa. Sai dai tawassul ɗin kala biyu ne. Akwai wanda yake da ƙarfin komawa ɓangaren firasa ta imani. Hangen ya zama na imani. Tawassul irin na Abubakar, irin na Usman. Abubakar radiyallahu anhu annabi na huduba ya ce bawa, wani bawa Allah ya bashi zaɓi na duniya da kuma abin da yake wurin Allah, sai ya zaɓi abin da yake wurin Allah, sai Abubakar ya ce wayyo Allah, wayyo. Sahabai duk ba su gane abin da ake nufi ba. Sai ya ce mun fanshe ka da rabin rayuwar mu gaba ɗaya ya Rasulullah. A wannan magana da annabi, Abubakar ya gano bawan nan shi annabi yake nufi. Kuma zaɓin da aka ba shi cewa ya tafi wajen Allah ko ya tsaya a duniya, ya ce zan tafi wajen ka Allah. Shi ne ya ce dan Allah mun baka rayuwar mu ka tsaya ya Rasulullah. Firasa kenan, ai ya hango ya gano ba kowa ya gano ba a lokacin. Wata rana Usman wani ya shigo wurinsa zai gana da shi, zai ce me yasa mutane suke shigowa wurin mutane da gurbin zina a idansu? Sai ce a wahayu, wahayi ya dawo. In ji Usman. Bai deny, bai ce a ba. Ashe kan ya shigo ya cika idansa da kallon wata mata, ya yi zina ido. Yana shigowa shi kuma Usman ya ce masa me yasa mutane suke zina? Sai ce wahayi aka yi kuma yanzu ya san ba a kai ga wani har yanzu ya gaya masa ba. Sai ce a bari na haka firasa, firasa, ta ko firasa ta mu'min fa innahu yanzuru bi nurillahi, haka annabi ya ce ku ji tsoron hangen nesa mumini dan yana kallo da hasken imani. Inna fi zalika la ayatin, Allah ya ce lil mutawassimin, ga waɗanda suke mutawassimina, masu hasashe da dakake na hankali. To.
وإنها لبسبيل مقيم.
Wa innaha, ita ƙaryar nan ta annabi Lutu da muka halakar da su, wallahi labi sabilin, tana nan akan wata hanya mai muqimin miƙaƙƙiya ta mutanen Makka da suke bi su je Sham. Bata yi indirasi ba, bata bace ba, tana nan. Mun halakar da mutan annabi Lutu, wannan ja'alna aliya safilaha. Da aka yi sama da ita, ai ba a sama aka bata ba, an dawo da ita ƙasa. To gurbin wannan dawowar tata yana nan da bisa filin akan wani tafarki miƙaƙƙe da mutanen Makka suke bi, hanyar Sham kenan. Suna zuwa tajirci a wajen, kamar yadda Allah yake cewa innakum latamurruna alaihim musbihina wa bil layli afala taqilun. To.
إن في ذلك لآية للمؤمنين.
Inna fi zalika, kai dai a cikin wannan halakar mu da mutanen annabi Lutu, la ayatan, wallahi la ibratan, akwai izina mai girma da dilala bayyananniya a bisa irin yadda Allah yake intiƙami ga masu saban Allah. Amma izinar sai gawa, sai lil mu'minina, wanda imani bai ishe shi ba, duk abin da ake sai ya ce hawadisi zamani ne kawai. Wani na zamani ya faru ya wuce, kuma shi bai ga zai iya faruwa a kansa ba, kuma yana aiki na irin waɗanda aka yi wa abu. To wannan imani bai kai ya kawo a zuciyarsa ba. In ba haka ba ya sakalo shi ya je ya nemo shi. Amma wanda suka yi imani su ne suke ɗaukar abin da ya faru su ce to wannan mu ma ba gagara ne yanzu a kanmu saboda abin da muke kenan kuma. Haka da wannan nake kira ga bayan Allah waɗanda suke sabo irin wannan na mutanen annabi da wannan sama, lalle su gaggauta tuba. Wannan labarin da Allah yake bayarwa ba bayarwa yake mu ji cewa labarin mutan da ba. Shi yasa in yayi magana, yayi magana sai inna fi zalika la ayatan. A can ya ce lil mutawassimina, to kai in ba mutawassimi ba ne ba, a nan sai ya ce lil mu'minina, kai ba mu'minin ba ne shi ba. Saboda haka a gaggauta tuba, ƙofar Allah a buɗe take ta tuba. Duk wanda yake aikata irin wannan aiki ya tuba ga Allah. Shin bai ishe ka jin daɗi ba? Lallai ilalla yanzu allurar jin saɓon Allah da kuma jin kamun Allah ya shige ka, kuma ka yi shekara kaza kana irin wannan aiki. Allah kuma.
Bai fasa cewa yanzu in ka tuba zan yafe maka. Wannan bai ishe ka alfarma ba? Ya ishe ka alfarma. Shi sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake nuna mutane cewa su tuba ga Allah, har yake ambata wata sallar tuba. Yace ma min rajulin, babu wani mutum ya ƙumu da zai tashi ya yi ɗahara, ya yi sallah raka'a biyu, ya ce Allah ina neman gafararka daga wannan zunubi da na yi, kuma da gaske nake na daina, sai Allah ya gafarta masa. Daga bakin mai gaskiya abin gaskantawa. Hadisin Imam Tirmidhi ya fitar da shi, Bayhaqi ya fitar da shi, Abu Dawud ya fitar da shi, Nasa'i ya fitar da shi, Imam Ahmad ya fitar da shi da wata riwaya. Saboda haka wanda yake da irin wannan abu ya tsaya dan Allah, ya tuba ga Allah, bai makara ba. Wallahi abin da Allah ya yi wa mutanen annabi Nuhu ɗin nan, da kai yanzu ba za a jeho za a juya ka ba, wallahi Allah yana ta bayar ka, yana tanadar da kai. Kuma kai baka san irin juyi zai maka ba. Wancan al'umma wani annabi kuma al'umma annabi Muhammad ne bai. In ka kauce wa annabi Muhammad, azabar da zai maka ya fi maka. Ka tuba ga Allah. Ka bi duk nau'o'i na istighfari. Allahumma inni astaghfiruka az-zunuba allati la ya'lamuha illa anta. Allah, ina neman gafararka zunuban da na san ba wanda ya san na yi sai kai. Wala yasauha illa ilmuka. Ba abin da zai yi wasu zunubin nan na wallahi sai dan hakurinka, dan da yanzu babu. Kai ta nau'o'in istighfari ga kuma sayyidul istighfari. In baka san ma'anarsa ba ma shine Allahumma ya Ubangiji, anta rabbi, kai ne Ubangiji na. Duk saban nan da nawa ba da wani Ubangiji sai kai. La ilaha illa anta, shaidawa ta kenan. Duk saban da nake ina da mai wannan shaidar a zuciyata ta ta gaskiya. La ilaha illa anta khalaqtani, kai ne imanin ka halicce ni ba wani ba. Wa ana abduka, kuma ina nan a bawanka, ba bawan wani nake ba. Kaga a nan ka fara tsaye da tauhidi, ka fara kirari wa Allah da tauhidi ɗayan tashi. Wa ana ala ahadika ko wa'adika masatu. Allah, ina kan alƙawarinka wanda ka wajabta mu, ina sallolin nan biyar, ina azumin nan, ina iya gwargwadon yadda zan yi shi, Allah ina yi. A'udhu bika min sharri ma sana'atu. Allah, ina neman tsarinka daga sharrin ma sana'atu. Sai ka kwaso kayan zunubin ka ka zuge a gabanka. Wannan abin da na aikata ko da nake aikatawa, Allah ina neman tsarinka daga sharrinsa. Kuma Allah, ina bayyana ni'ima ta gare ni tare da wannan abin da nake baka bar ni'ima gare ni ba. Kuma ina faɗa maka wannan, ina bayyana wannan da kaina. Allah gafarta mun. A sani na duk duniya ba mai mun gafara in ba kai ba. Bawa ya kifu cikin wannan, kar ka bari lokaci ya kure maka. Kar kuma an gaya maka wai duk abin da kai baya in kai wannan tuban gaskatacce Allah zai gafarta maka, ka ce to na yi shi gaba. A'a, ai wani yana cikin sabon ake janye shi ma. Guda nawa ka sani yana cikin shi wannan saɓon da yake yin, Allah bai bashi ya gama ba ya janye shi. Kai kana da alƙawarin ba za a haka ba. In ba kana cikin saɓon ba ma, kana cikin wannan zan yi zan yi din, an janye ka ba kai ba, kuma ka tafi a hakan wallahi. To mu tuba ga Allah gaba ɗaya mu, kowa mai irin nau'in zunubansa ne. To ya ɗauki irin wannan, ka dinga sallah, wannan sallar annabi raka'a biyu ya ce mutum. Kai ta irin waɗannan istighfarorin, kana komawa ga Allah, kana ba za ka koma. Amma fa ka sani, ba maganar istighfari ba da baki ake yin sa ba kuma a samu gafara. A'a, sanda kake istighfarin nan lalle duk abin da yake na karikitan wannan tuni ka watsar da su. In kwalbar abin sha ce ka fasa ta, in wani wuri ka tanada don yin wannan abin ka je ka burkice shi, kai ka sa a rushe shi. Allah ya san da gaske kake ka tuba. Duk abin da kake ya zama ka rabu da shi da gaske, sannan kuma kake cewa Allah na rabu da shi, Allah kuma kai na doko gare ka ka gafarta mu.
Jima'i ya halatta wanda ya irin wannan tuban garau lafiya lau yake shi da Allah. Kuma ya tafi. Allah ba halitta ba ne ba. Shi ne halitta ne, shi kai masa ko ya ce ya bari baya mantawa, amma shi Allah ya yafe maka ya wuce.
وإن كان أصحاب الأيكة لظالمين.
Wa in mukhaffafatun litasqil, ai wa innahu lamarin da sha'anin yadda yake kana ashabul aikati, ya zama ma'abota ƙaryar aikati da zalimina. Allah ya ce wallahi azzalimai ne. Al'aikati shine sarƙaƙiya inda bishiyoyi suka haɗu da juna. To akwai waɗansu mazauna wannan wurin da ake ce musu ashabul aikati, su ne mutanen Annabi Shu'aibu. Allah ya ce wallahi su ma azzalimai ne. Mun gaba da mutanen Annabi Nuhu kenan, yanzu mun shigo mutanen Annabi Shu'aibu. Ya ce su ma azzalimai ne saboda sun karyata Annabi Shu'aibu. Amma kuma Annabi Shu'aibu mun ji kamar a can a baya an ce wa ila Madiyana akhahum Shu'aiba, mun aiko Annabi Shu'aibu ga mutanen Madiyana. To nan kuma Samudawa ake nufi. Wato an aiko shi kenan ga mutum guda biyu, jama'a guda biyu, da su ashabul aika din da kuma su mutanen Madiyana. Dan su wannan garin na sarƙaƙiya kusa da yake da Madiyana. To annabin ya haɗe su gaba ɗaya. To.
فانتقمنا منهم وإنهما لبإمام مبين.
Fanta kamna minhum, ina Allah ya ce tun zuwa mun gama da su, mun azabta su, su ashabul aikati din wanda suke azzalimai, mun halakar da su da tsatsauran zafi. Wa inna kuma su mutanen Annabi Lut ƙaryata su da su mutanen al'aikatu da imamin mubin. Ai suna kan wani tafarki, wata hanya fitacciya wanda mutanen Makka sun san ta. Nan ma ba za su, ba zai, ba ɓoye yake a wurinsu ba. Duka Allah na gaya wa Annabi Muhammad ya gaya wa mutanen Makka. Kuma Allah yana cewa ai kun san wuraren kuna bi a tarihi in an je kuna cewa nan aka halakar da al'umma kaza, nan aka halakar da al'umma kaza. To ku tambayi kanku me suka yi, ku kuma yanzu me kuke yi? Ai iri ɗaya ne. To kuma ku ji tsoron halakar da ku nan gaba haka ake cewa. Imam al-Farra'u ya ce sumiya ɗariƙu imama li'annaha tuttaba. Imam hanya kenan. Me yasa ake kiran hanya da liman? Saboda ai kullum duk tsayarka kana tafiya hanyar na gaban ka, liman ɗinka ne.
Ƙara lafiya.
Eh, to.
ولقد كذب أصحاب الحجر المرسلين.
Walaqad kazzaba ashabul Hijr al-mursalin. Ƙiƙa wato ashabul Hijr su ne Samudawa, su ma sun ƙaryata manzannin Allah. Alhijiru yana zuwa da ma'anoni daban-daban, yana zuwa da ma'anar kamar cinya ko kuma wurin reno. Wa raba'ibukum allati fi hujurikum. Ai kaga a nan cinya kenan ko kuma wurin da ake reno. Yana zuwa kuma da ma'anar hankali. Hal fi zalika qasamun lizi Hijr. Ai kaga ma abotan hankali kenan. Yana zuwa kuma da ma'anar haramun, wa hijiran mahjura. To a nan dai ma'anar abin da ake nufi da shi alhijiru wani wuri ne daga tsakanin Madina da Sham. Wannan mutanen wurin kuma su ne Samudawa. Waɗannan mutane sun karyata mursalina, annabawan Allah. Annabi Salihu aka aiko musu, suka karyata shi. Sai kuma aka ce sun karyata manzanni gaba ɗaya. Saboda me? Saboda karyata annabin Allah guda ɗaya, to karyata dukkan annabawan Allah ne. Dan dukkaninsu daga Allah suke, dukkaninsu da tauhidi suka zo. Shi yasa kada ka bari wani banasare ko wani bayahude ya fusata ka, ka gaya wa Annabi Musa ko Annabi Isa ka faɗi wata magana wai da zaka ce shi zaka ɓata masa rai. A'a, Allah zaka ɓata wa. Shi yasa mu Allah ya saukar mana da amanar rasulu bima unzila ilayhi min rabbi. Manzo ya yi imani da abin da aka saukar da shi. Wal mu'minuna, mu'mine ma sun yi imani. Kullun amana billahi, kowane daga mu'minai sun yi imani da Allah wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusuli. Sun yi imani da Allah da mala'iku Da littattafan Allah gaba ɗaya, ba Qur'ani kawai. Duk littafin da ya inganta Allah ya ce ya aiko shi, kai imani akwai shi, ya aiko shi. Sai Allah ya ce haka manzanni, mu'minai sun yi imani, mu'min nagari yana imani ne da dukkanin manzannin Allah, imani na gaske. Ko da kuke ta cewa Annabi Muhammad shi ne mafificin annabawa, ba muna kaskantar da annabawan ba ne ba. Annabawan su kuma waye yi su? Babu wanda ya yi su, sai dai kawai wanda ya fi sallallahu alaihi wasallam. Da haka Allah ya ce mu'minai suke cewa la nufarriqu baina ahadin min rusul, ba ma bambance tsakanin ɗaya daga cikin manzanni a ɓangaren mu ce manzancin wane shine manzanci, manzancin wane ba manzanci ba ne ba, ko kuma ka ce manzancin wane ya fi na wane. A'a, a wajen aike kowanne ma'aikin Allah ne, a wajen martaba ne. Tilkar rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd. Shi ya gaya mana wannan, ya ce tanan ka manzanni mun fifita wasu kan wasu. Sai ya fara zaro ɓangare irin yadda za mu gane fifikon, sai ce minhum man kallama Allah, cikin su akwai wanda Allah ya yi magana da shi, shi da shi ba wasu sai aka ce Annabi Musa, sai kuma aka ce Annabi Muhammadu. Annabi Musa Allah ya magana da shi a dutse, ba mala'ika kusa. Annabi Muhammadu Allah ya magana da shi a sama, daga shi sai shi. Minhum man kallama Allah. Na sai sake cewa warafa ba'dahum darajat. To can faddalna ba'dahum ala ba'd, mun fifita wasu akan wasu. Ai kaga a nan tun a nan an gane wani ya fi wani. To sai sake cewa dai mun fifita wasunsu a darajoji masu nisa. Aka cewa kenan masu tafsiri suka ce Annabi Muhammadu shi kuma a nan an fifita shi akan su gabaki ɗaya. Wannan haka yake. Saboda haka ba a bambance tsakanin manzo da manzo. Ko da Annabi Muhammad sallama a cikin hadisi da ya inganta da yake cewa kar ku fifita ni akan Annabi Yunus dan Mata, so yake karkato da hankalin mutane kan cewa kar su jefa ko su yi kallo na kaskanci, saboda Annabi Yunus ba kifi ya haɗiye shi, ya yi ƙasa da kogi da shi, yana annabin Allah. Kar ka hango wannan ka ce abu. Ya ce a'a, ni kar ku ce ko shi na fi shi Annabi Yunus dan Mata, kar ku ce na fi. To ko annabi ya ce kar a ce ya fi Annabi Yunus dan Mata, to kuma yaya muke cewa shi ya fi ma sauran annabawa? Ya koyi ali a wannan. Ka ce eh, a'a, nan sai muka gano yana nufin kan mu kaskanta shi, ba kan mu fifita shi Annabi Muhammadu ba, fifiko da ya dace da shi. To ta yaya muka fahimci haka? Saboda da kansa kuma yake cewa ana sayyidul khalqi ajma'ina, ni ne shugaban duk wani halitta baki ɗaya. Adamu da wanda yake gaba da Adamu gaba ɗaya suna da kashin tuta ta ranar alkiyama. To ba shi ya gaya mana ba? To ba za mu ce kuma ya fi ba? To sai muka gane wannan babi na kiyayya yana babi na kallon kaskanci, shi kuma ba za mu ga yana shi ake hana.
Saka da alkhairi.
To.
وآتيناهم آياتنا فكانوا عنها معرضين.
Wa atainahu, mun ba wa Samudawa, Allah Annabi Salihu ya ba wa aya, amma sai Allah ya ce atainahum ayatina, saboda ayat ta su ai a kansu ce. Mun ba su ayoyin mu, shine mun bayyana musu da taguwa. Su suka nemi cewa to in kana so mu imani da kai, taguwa katuwa mai girman gaske a wannan dutsen, kya ta kyata dutsen ta fito tana kuka, kuma ta fito mai ciki, kuma ta ciki ta fito a take ta haihu. Kuma haka za wa ataina samudan naqata, sai muka ba su wannan taguwar yadda suka faɗa ɗin haka ta fito da ita. Ta fito suna kewaye, suka ga dutse kya ya kece taguwa ta fito wata iri. Wata iri za a ce ma taguwar da aka ce to ga sharaɗi, idan ruwan gari kogi ne gaba ɗaya, in ta ji ta sa baki sai ya shi sai ta shanye ruwan gaba ɗaya. Hadhihi naqatun laha shirbun wa lakum shirbu yawmin ma'lum. Sai gobe kuma ku In ta shanye ruwan sai ta shan nono su kuma. Sannan ku kuma gobe ku sha ruwa, ka sai su ɗiba kafin ta sha kenan. Kai ko ka san taguwa wannan ba al'ada ba ce. To Allah ce wa atainahum ayatina, muka ba wa samudawa ayoyin mu da za su gaskata mu da ita, amma fa kanu anha mu'ridina, sai suka kasance la yatafakkaruna fiha, suna masu rashin tunani su gane to ya aka yi wannan taguwa take haka, anya ba daga Allah take ba, Allah nan ko za mu bi ma bi shi ba. Na ba su yi wannan tunanin ba, ba su wa'azu da ita ba. Anan Allah ya dunkule mana magana bai warware ta ba, inda yake cewa ila samud akahum salih qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayruhu qad ja'atkum bayyinatun min rabbikum hadhihi naqatullahi lakum aya fadharuha ta'kul fi ardillah. To haka dai zuwa ƙarshen ayoyi. To.
وكانوا ينحتون من الجبال بيوتا آمنين.
Bayan taguwa da aka ba wa mutanen Annabi Salihu ta zama aya gare su da za su gaskata su yi tauhidi, sannan ga wata ni'ima da Allah ya musu, sun kasance yan hituna suna fake minan jibali daga dutsuna buyuta a matsayin gida, girman dutse har kuma a sannan ma babu ala ta ɗaukar dutse, babu nakiya da za a jefa a toshe ta faɗi ba da bam bam, amma su Allah ya hore musu. Saboda haka da duk waɗannan turawa da suke zuwa da waɗannan abubuwa, akwai masu ire-iren su ɗin tun da ɗin nan. Haka su fafe dutse suke su yi gidaje, amini na su shiga cikin gidaje suna amintattu, domin gida na dutse ai ya fi gida na hema ko gida na wani abu daban na sauka. To su Allah ya ce mun ba su wannan, yanhituna min aljibali buyutan, suna fake dutse su yi gida, aminina suna amintattu, afturakuna fi ma hauna aminin fi jannatin wa uyun wa zuru'in wa nakhlin tal'uha azim wa tanhituna min aljibali buyutan farihina. Allah ya kuna alfahari ku gidanku na dutse ne. To duk wannan mun muku ne wai dan ku gane muna nan da Allah, dan ku yi tauhidi, amma ba ku yi ba. Me ya faru to?
فأخذتهم الصيحة مصبحين.
Fa akhadhatuhum as-sayhatu, sai tsawar azaba, ba tsawa kawai bace, tsawa ce ta azaba mai halakarwa ta same su. Yaushe? Musbihina, ai wakatar sabahi, lokacin farkon asuba, su ma lokacin da asuba ta shugo ta hudo kai, rannan tsawar ta same su.
Cikin suna ɗan bacci.
Fa qala tamatta'u fi darikum salasata ayyam. Tsawar, kafin tsawar an ba su notice, yayin da suka soke raƙumar, wai wannan raƙumar da su suka nemi Allah ya kawo ta, kuma Allah ya kawo ta yadda suka wasafa, wai kuma haka kawai da suka gani sai suka haɗa baki da wani ƙaton arne, wai je ya soke ta, ana ce masa kusa ba, ya je ya soke ta ta mutu. Sai Allah ce to tamatta'u fi darikum salasata ayyam zalika wa'adun ghairu makzub. To mun ba ku notice kwana 3, kowa zai zama ba shi. Wannan alƙawari ne da babu ƙarya a cikinsa. Wa akhadha alladhina zalamu sayhata fa asbahu fi darihim jasimin. Da ko kwana 3 suka cika wa shekarun safiyar kwana 3 shine musbihina, safiyar kwana 3 asbahu fi darihim jasimin, dutsen da ya hana su a tsawar da ta karkata su.
ما أغنى عنهم ما كانوا يكسبون.
Abinda suka kasance makanu yaksubuna, abin da suke aikatawa da abin da suka gina na wani fafe dutse su shiga, ma agana anhum, bai wadatar da su daga kaddara Allah ba. Aina ma takunu yudrikumul maut walau kuntum fi burujin mushayyada. Ko ina kake sai mutuwa ta kusa, sai mala'ika ta je ya same ka. Mutuwa da kake ji ana cewa mutum ya mutu fat ɗaya, wallahi ya gama yawo. Ko mun fan ko far rabi ce ba ta yi ba. A ji wannan ka mutu yanzu aka yi masa yana magana kana magana shi sakan ɗaya kan a wannan to sakan ɗayan ya ga mala'ikan mutuwa Azra'ilu da ‘yan aikinsa, duk an yi abin da aka yi, da wanda ya kwanta yana kwance ya mutu aka yi ta aikin, da shi da ya mutu faɗaya duk irin aiki ɗaya. Aikin Allah kenan. To.
وما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق وإن الساعة لآتية فاصفح الصفح
Saboda sai dai hikima da waɗansu maslahohi da sai Allah ne ya san su, kamar yadda yake cewa ma khalaqna samaa wal arda wa bainahuma batila zalika zannu alladhina kafaru wa wailul lil ladina kafaru minan nar. Ba mu halicci sammai da ƙasai haka sasakai ba, muna kallon sama haka, muna nan da hikimar da muka yi da ƙasan ma haka, to kuma haka abin da yake tsakanin da ma haka. To inna sa'ata la'atiya, a nan kuma Allah na lallashin Annabi Muhammad, na ba shi haƙuri, ya ce haƙiƙa ya annabi na Allah, inna sa'ata, lokacin tashin alƙiyama, la'atiya, wallahi sai ya zo. To tun da ba mu halicci sammai da ƙasai haka kawai ba sai dan hikima, to tashin alƙiyama zai zo, masu ɓata maka nan da masu kafirci suna ɓata maka rai da masu cutarka, to tashin alƙiyama ya zo na yi aran gama da su. Kaga ba haƙuri ba. To ƙarshe ma dai sai aka zo shi dai Allah ya ce fasfahi safa, ya annabin Allah na, fasfa, yi abuwa al-asaf al-jamil, rangwame kyakkyawan nan wanda kake yi, ci gaba da yin sa, kar wani abu ya saka bata maka rai, rabu da ni, ban da su. Da mahalinka ne ran abuwa, amma ina ƙara gaya maka ka yi ta.
إن ربك هو الخلاق العليم.
Inna rabbaka, duk dai nan cikin dangin ban haƙuri ne. Kai Ubangijinka ya Rasulullahi, ka san sai annabi ya ji wannan. Da ko kai uba haka kawai kana da ƴaƴa, ka ce kai ɗana, to su sauran ba. Ai girmama ɗan ne kai, ko da su ma ƴaƴanka ne. To Allah ya kalli Annabi Muhammad yana kallon sa, duk inda ka ce inna rabbaka, lallashi yake a wurin. Annabi na jin daɗi da wannan. Inna rabbaka, hakika Ubangijinka wanda ya kai ka matsayin da wani bai kai ba, huwal khallaqul alim, shine mahalicci ga komai, shi ya halicci halitta da saɓa-saɓansu gaba ɗaya, da saɓawar halayensu, ba abin da zai gaje da shi kuma ya danƙe su, tunda shi ya halicce su. Kaga dai duk nan ana bashi haƙuri. Kuma al'alimu, masani ne bi halika wa ahwali, da halinka da halin da kake ciki duk ya sani, wa bi kulli shay'in, komai ma ya sani. Saboda haka yi haƙuri ya Rasulullahi.
Ƙarfe nawa yanzu? Ka katse?
To, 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 to.